Wai na ce eweleke Kannywood fa ya rikice ga baki ɗaya. Bari mu fara da abin da Aisha Humaira ta rubuta. Kamar yadda kuke gani, Aisha Humaira ta rubuta: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yaron Dauda Kahutu Rarara mai suna Najib ya yi masa zamba cikin aminci. Ya shiga gidansa, sannan babu kowa a gidan, ya saci kayayyaki da yawa a gidan. Sannan ya sace motar matarsa. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu." To amin, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Amma duk kuɗin Dauda Kahutu Rarara a ce bai da mai gadi a gidansa, haba. Ya kamata a ce ya ajiye mai gadi a gidansa. Sannan babu kowa a gida, kuka bar gida a buɗe. Har Najib zai shiga gidan ya ɗauki kayayyaki da yawa, sannan ya ɗauki har da key ɗin mota ya buɗe gate ya fita, haba. Ko da yake an ce mai son abinka ya fi ka dabara, so ba wannan ba. Allah ya bayyana gaskiya. Idan muka tuna da maganar Baba Ari da ya yi a baya, ya ce duk dangantakar shi da Ali Jita wajen sana'a ya ce yake yi da Ali Jita, amma Ali Jita ya daina ɗaukan wayansa, wanda har ya kai da ya yi ma Ali Jita message ya ce,
In ka ga na ƙara kiranka a waya, kawai kana ɗagawa ka ce min ɗan zina. Ba zan ƙara kiranka a waya ba.
Wai na ce ya subhanallahi, ran maza ya ɓaci, ya ce a ce masa ɗan zina, subhanallahi. To kun gani irin abubuwan da ke faruwa a industry ɗinsu kenan, irin in wannan ya haura to kamar wani abun sai kaga kamar shiga tsakaninsu ake yi, ko kuma daman wani na ƙullace da wani ne, kawai jira yake ya samu daman da ya fi ya fita a harkan wani, ko kuma gashi nan ne dai kawai. To amma magana ta gaskiya, ni a wurina Ali Jita mutumin kirki ne. Tunda ana fage ne na buɗe-buɗe. To ni dai gaskiya akwai lokacin da Ali Jita ya yi min abin da ba zan manta ba, wanda a lokacin da yawancinsu suka haɗa kansu akan za su yi abin da za a rufe min account. Wannan YouTube account ɗin nawa. To idan shi dokan YouTube, idan aka tura maka strike guda uku a lokaci ɗaya, idan ba a janye ba, to za a iya rufe maka YouTube account ɗinka. Maganar yana da yawa, amma lokacin da suka turo min strike su rai kusan guda 10 sha nawa su a lokaci ɗaya, account ɗin was terminated. Wannan YouTube account ɗina an rufe shi. Haka nan duk wanda na kira a cikinsu, wannan sai ce sai kin bani dubu kaza kafin zan janye. Haka in gaya muku, wannan a bashi dubu kaza, wannan a bashi kaza kaza kaza, wannan ya ce shi ba zai janye ba. To da haka da haka dai Allah ya taimake ni, lokacin da suka rage su uku, Ali Jita magana kawai na yi, na haɗa shi da Annabi, shi kenan ya janye nashi strike, amma sauran heweleke. Takaita muku daga ƙarshe, ba na son na sa lauya a ciki, amma daga ƙarshe sai da ma lauya ɗina ya shiga cikin waɗannan abubuwan 'yan Kannywood ɗin. Kai, wannan lokacin na ce lallai 'yan Kannywood yawancinsu, wasunsu daga ciki dai kawai sai du'a'i. Amma wallahi Ali Jita a lokacin, ni kan har yanzu I have respect for him akan abin da ya min. Saboda bai bani wahala ba, kuma bai karɓa ko sisi a hannuna ba. Amma da yawansu, in gaya muku, wannan sai ya ce sai kin bani kaza, haka nan dai sai kiga wasu ma a cikinsu sai su manta irin yadda kuke da su a baya. To Allah dai ya gadar da su kawai. Kuma ni lokacin account ɗina ba wai biya na ake ba. Kawai a lokacin da na gane zan samu kuɗi a YouTube, a lokacin ne kuma suka zo suke buƙatan kuɗi a hannuna, a lokacin ne kawai komai ya rikice min. Haka nan na ce hey, wa'annan to. Amma yawancin su, in gaya muku, kamar yadda Adam Zango ya faɗa, ƙarya ne kawai. In kuka gan su ma kawai ga su nan ne kawai, sai kaga kawai kai dai kawai kawai dai kawai ne kawai. To wannan shi dai yanzu damuwan shi saƙo ne zuwa ga Rarara. Amma dai a ɓangare na, whatever it is, I have respect for Ali Jita, Umar Sharif da su kenan kawai, su ne kawai dai kawai kawai dai kawai. Amma duk sauran, har wanda ya ja wannan magana, ni na ma ji mamaki da za a ce Adam Zango ya kira Falalu A. Ɗorayi a cikin waɗanda suka mai butulci. Saboda ni a wannan lokacin Falalu A. Ɗorayi ya turo min strike sanadiyan Adam Zango ne. To kawai dai kawai ga su nan ne dai kawai. Allah dai ya daidaita Kannywood, ya daidaita tsakaninsu, ya cire munafukai, ya tona asirin munafukai kawai. To shi wannan dai shi saƙon shi zuwa ga Rarara. Ya ce maganar Adam Zango shine ya tunzura shi, shi ma yayi wannan maganar saboda abin da ke damunsa a zuciyarsa kenan. Ya ce gara Adamu Zango kyautarsa yana yi irin kyautar da Allah ke yi Wanda ba kowa ba ne ya san yana yi.
so.
To amma kamar irin na su Rara, suna kyauta suna ɗora kyamara, a faɗan shi wannan kenan da yake magana haka nan.
Musamman na yi shi saboda baban Khalifa, wato Rarara.
Wato ni Ibrahim Sina na yi matuƙar baƙin ciki da bin baban Khalifa Rarara a baya. Na bi shi ba inda ba mu je ba lokacin kamfen ɗin Buhari. Nijar ne, ina ne ba mu je ba, ba inda ba mu sadaukar da ranmu ba. Yau kamar ni Ibrahim in na kira Rarara baya ɗaga min waya. Saboda haka idan duk duniya sarkin Masar kai sarkin Saudiya zai ce Rarara yana da mutunci a wajensa, ni ba zan ga haka ba. Sakamakon ni na san abin da na yi a wajensa. A waye gari in kirawo shi ya ƙi ɗaga min waya. Wannan da muke masana'anta da ita, Aisha Humaira, mataka ce ko yarinya ko ma dai wace ce ɗinka, ita ma yau a waye gari Ibrahim Sina na ya kirawo ta ba ta ɗaga min waya. Sakamakon kawai Allah ya hore kun samu duniya. Ire-irenmu wanda muka sadaukar da ranmu a kanka tun kafin Aisha Humaira ta zo, ni Ibrahim Sina na nake binka. Abin da yasa na yi bidiyon nan saboda na san ba za ka ɗaga min waya ba. Na yi ma waya, na yi ma message ta WhatsApp, duk baka ɗaga min ba. Ba irin zagin ni da ban sha a kanka ba. Amma sai na fuskanta babu wani ɗan iska a tafiyan nan kamar ni a wajenka.
Ya ce abin da ya sa ya yi wannan bidiyo ɗin saboda most of the time idan yana zaune sai a ce ai Rara ya raba buhun shinkafa, Rarara ya raba abubuwa kaza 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 kaza. Ya ce to shi tun yana masifa ma irin idan aka kawo mashi magana ana ganin kamar shi Rarara ya bashi saboda irin yadda aka san shi da Rara. To har ya dawo ma ya dinga zuba wa mutane ido, ko da an yi magana kawai sai ya zuba masu ido. Amma shi dai Rara baya bashi komai, duk da dai shi ya sadaukar da ransa ga Rara. Kun ji ya ce har Nijar har ina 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 duk sun tafi. Amma yanzu a ce Rara ya yi kuɗi ya manta da shi. To shi ya sa kai wayyo Allah.
Rarara daban, wanda suka san kwakwar, wanda suka ci kwakwar Rarara daban, iri-iri da irin kyaututtukan da yake yi da wani abu da yake yi. Ni bai taba zuwa a wai a ce wai ya samu a sai dai kawai in abin Rarara da yake zuwa kan Ibrahim Sina na yake zuwa kaina shine zagi na al'umma idan na fito ina magana akan Rarara. Kuma ni jama'a ku sani, ni ina yi ne kawai ne duk inda na fuskanci zuciyata ta gaya min nan nan ne gaskiya, to kawai ni nan zan karkata, ba ruwana da wai ina shawara da kai. Shi yasa kaga muna shan zagi a wajen mutane. Mun bauta harkar nan 100%, amma Kannywood ni tun farko da na san ka Allah Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya shigo da ni Kannywood. Amma ta bakin iya zango, duk duniya harkar fina-finai ba inda ba a cin, ba inda ake harka ta talauci da munafunci irin harkar Kannywood. Ka je nan kwaman nan Nollywood, ka ga yadda yan uwansu suke miliyoyin kuɗi suna ci.
To ai 'yan Nollywood su suna amfani da ilimin su. Su ba su depending su ma a Nollywood zalla ba.
Ka fito gida Sai ka fito gidan gala.
Saboda da yawan su za ka ga suna social networking.
Dole ne in dai ire-iren mu ne. In kana so kai survival.
Suna da YouTube account ɗin da ke kawo masu kuɗi. Suna da Facebook account ɗin da ke kawo musu kuɗi.
Rarara ma da muke bi, to mu yan iska suka watsar da mu.
Sun san yadda za su yi, kuma su ba su baƙin cikin taimakon 'yan uwansu.
Yanzu kamar ni ina kira Rarara ta ki ɗaga min waya, in kira Aisha Humaira ta ki ɗaga min waya, in yi message ta ki bani reply.
Amma su 'yan Kannywood da yawan su baƙin
Na samu Baba Ali na ce wai me yake damun yarinya nan? Na kira ta, wai kunya kunya ka take ji, ba san me za ta gaya ma ba. Kai ka ji wata irin ansa. Na yi miki message, na yi miki waya, wai kunya ta ake ji sa ba san ba san ansan da za a bani ba, ko ba za a iya ɗaga wayata ba.
Amma ana haka fa gaskiya, dan ni karan kaina wani abu wani abun akwai wanda zaka gani gashi nan kana so ka yi magana da shi amma baka son ka ɗauka wayansa.
Da Allah ka ji wani rashin tunani, dan Allah ka ji wani rashin mutunci.
To ita dai Aisha Humaira ko true message ya kamata ta yi masa ta nemi gafaran wannan bawan Allah.
To mu Kannywood ɗin nan da kake ganin ta kawai ni ba ma abin da na yi na kwana-kwanan nan nake bakin ciki da nana zan sani irin bin Rarara da na yi. Wallahi wallahi mu ji da ni Baba Ali Tijjani Asase, Allah ya ji rai Scorpion, oh wai ba wai Scorpion, Allah ya ji rai wannan gayan, wannan ya yake suna, Mai ido ɗayan nan, ga Scorpion, ga Salisu, ga mu haka za mu jera muka tsaya a bayan Rarara ba a ganin sa wallahi.
Wai mai ido ɗaya, shi idan mai ido ɗaya ne ya ji zai ji daɗi a ran shi, haba da Allah.
Wannan gayan ya yake da suna, wannan kanan namu, shi ma Allah ya mai rasuwa. Allah ya ji kansa. Na san Rarara ma ko da ya sani ma ba zuwa zai ba, domin ni ma wana ya rasu na kira Rarara babu ta'aziyya. Kai na aurar da yata babu komai a wajen Rarara, na aurar da kanwata ba wani abu a wajen Rarara. Matata ta rasu ni na tura mai da message. Wallahi tallahi in yayi magana wannan abin da nake yi yayi magana. Shi sa har gobe ba zan fasa jinjina wa Ali Nuhu ba wallahi. Har gobe a Kannywood kakaf ni ba dan da nake jinjina wa irin Ali Nuhu. Na biyunsa shine Adam A Zango din, saboda na faɗa lokacin da zan yi aurar da ‘yata, Adam A Zango shine ya bani tallafi. Amma ka bi irin Rarara a baya ai asara ce. Ba a san kukanka ba, matarka ta mutu, ba wani abu da kai wa mutum waya ka gaya mai iyalinka abin da wai kana tutiyar kana tare da shi, kai mai waya bai daga ba, kai mai message matarka ta gaya ma, sannan ka kirawo yaransa ka gaya musu su gaya mar matarka ta mutu. Amma wallahi tallahi in yayi mu magana wannan abin yayi magana. Duk da haka ban kwaɗayi mana ya jawo min na ci gaba. Zagin uwa daban, zagin uba daban akan kararara.
Ya ce kwaɗayinsa ya ja masa. Ai to inda kwaɗayi da walaƙanci, Hausawa sun yi gaskiya kenan a nan.
Aw, wanda wace irin rayuwa muka ɗauka saboda kawai in Allah ya baku duniya sai ku manta da baya.
Duk da Raran bai kyauta ba gaskiya wallahi. Ai.
To alhamdulillah ni yanzu a yanda nake ciki, alhamdulillah. Wannan mutumin da ke bayana Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Allah ya shi mai albarka. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Yanzu karanta nawa a ƙarƙashinsa nake. Ba abin da bai mun ba. Ya ban gida, ya ban mota, ban da kuɗi kuma da yake bani. A yanzu ɗan nan da nake a cikin gidansa nake a zaune. Ban san biyan kuɗin ruwa ba, ban san biyan komai ba. Asibiti in zan je ba da kuɗi na nake zuwa ba. Kai ni yanda ka san ɗan yayi ma haka nake. Komai yi min ake yi a gidan Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo gashi nan. Sannan a ce ba zan zauna tare da shi ba, ƙarya ne.
To ai dama idan wani ƙofa ya rufe sai wani ƙofan ya buɗe maka.
Ku da muka sadaukar da ranmu a kanka muka bi ku, mun sha zuwa kamfen a biyu.
Amma Allah ba zai rufe maka ƙofa gabaki ɗaya ba, shine kawai gaskiyar magana.
Akwai lokacin da muka je kamfen aka yi mana ragargada da mota, ba ta kanmu muke yi ba, ta ya za mu tsira da oganmu muke yi. Kuma kai ka san ni na girme ka, to Allah in ya juya babu yanda za a yi. Amma sai mu kirawo ka. Ni in duk duniyan nan za a ce Rarara yana da kirki, ai ni ba zan faɗa ba wallahi. Dan bai mun ba, ba abin da ya mun wallahi. Kuma ni a haka alhamdulillahi ina gode wa Ali Nuhu, ina gode wa Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo wanda karanta nawa nake tare da shi, ina gode wa masoyana da muke tare da su suke kula da ni.
Ali Nuhu ai shi sarki ne kuma yana amfani da ƙwaƙwalwarsa. To su sauran dai kawai abin da na lura a Kannywood irin like suna da son depending akan mutum ɗaya.
Ina gode wa
Shi a rayuwar nan fa yanzu kar ka yadda ka ce wai kai zaka depending akan mutum. Kamar yanzu shi yanda yake tutiya da wannan ɗan ƙwairon, yanzu idan ɗan ƙwairon nan Allah ya ja kwana, in ya faɗi ya mutu, ya za ka yi da rayuwarka? To idan mutum na taimaka maka, kar ka still kar ka depending a kansa. Ka kama wani abun naka na daban wanda ko da baya nan kana da mafaka. Ko da yana nan za a iya shiga tsakaninku. So always be ready for disappointment. To da yau da gobe ya fi ƙarfin wasa wallahi. Kuma menene, Allah ya sa mu dace. Na faɗa na ƙara faɗa, ni dai a Kannywood ina respecting Ali Jita da Umar Sharif. Umar Sharif kuma sanadiyar manaja ɗin shi Sazizu. To a sanadiyar wannan ne, saboda a lokacin da aka suka yi niyyar bani wahala a Kannywood, ko na ce wasu daga cikin 'yan Kannywood suka yi niyyar tuje YouTube account ɗina a YouTube. To a wannan lokacin su ne kawai ba su bani wahala, irin ba su bani wahala ba. Saboda wasunsu kawai sun nuna su kawai kuɗi kawai, kuɗi kuɗi kuɗi. Kuma a lokacin kai ga abubuwa daban-daban a gabanka, kuma kai YouTube ɗin ba wai biyan ka ake yi ba, kai dai kai ma lokacin ka ji an ce YouTube za su dinga biya. To ko ma menene dai, ana samun darasi a abubuwa daban-daban.
Idan kana da wayanka, za ka iya samun kuɗi ta YouTube instead of ka zauna haka nan baka yin komai. It's better ka yi abin da za ka amfana da shi ko ba yau ba. So my only advice is that try as much as you can to stop depending on people. Kuma idan za ka yi kyauta, ka yi kyauta tsakani da Allah without irin expecting anything in return. Kai ka ce wai kai dan ka yi wa mutum abu kaza kana expecting kuma ya maka abu kaza. In za ka yi abu kawai, in za ka yi kyauta, ka yi tsakani da Allah. Allah ya sa mu dace. Wanda ya ga kuma ba zai iya Kannywood ɗin ba, ya addabe shi sosai, ya bari ya kama wani sana'ar daban. Allah ya ba ma kowa abu mai.